Maganan alamomin tashin alkiyama waɗanda za su faru ba su faru ba. Alaman tashin alkiyama na farko daga cikin ƙanana ƙanana, zan ƙirga muku manyan in Allah ya kai mu gobe, amma ga ƙanana ƙananan, domin sai an fara ƙanana kafin a je manya manya kafin tashin kiyama ko? Alaman tashin kiyama na farko, wato zaka ga ƙasashen Larabawan nan, zaka ga sun cika da arziki na inna naha. Kuma na gaya muku, nan da shekara 30 harsasai na Turawa suna ganin Saudiya za ta iya zama super power, Iran suna ganin za ta iya zama super power, a China suna ganin za ta iya zama super power, Russia suna ganin za ta iya zama super power, Brazil za ta iya zama super power a harsasinsu da suke kallo. Saboda Turawa da Najeriya, saboda haka su a tunaninsu. Kuma ku duba, Hausawa suka ce biri ya yi kama da mutum. Yanzu idan akwai karatun da ba lokacin da zan iya feɗe shi a nan, sai dai kawai mu iya shi mu ba ma ɗalibai mu muku shagube ku zama. Yanzu kun san waɗannan yaƙuƙuka da suke yi, ko akwai yaƙin gaskiya, akwai interest. Saboda bai yiwa in ta faɗan bayanai bayanai ne, amma kamar ɗalibai don a wasa musu ƙwaƙwalwa su san tukkun duniya da shirin duniya, su gane, za su samu abubuwa da yawa. Kun gane? Ita Iraki ɗin, ai uwar ɗakinta ita Russia ne. Da Russia da China duka uwar ɗakinta ne. Saudiya kuma uwar ɗakinta America ne, America ne. Su a tunaninsu su suna ganin cewa za su iya cewa wannan Kudus ɗin nan za ta iya dawa ƙarƙashin Saudiya, su zama su ne suke kula da ragamanta. In an harbo missile daga Yaman, saboda sai ta bi kan sararin samaniya na Saudiya, sai Saudiya sai ta kaɓe shi. Baka gane ba har yanzu, ba ku gane irin wannan karatun ba. Wani abun bai yiwa sai dai a ba ku ɗalibai a ɗan gutsura muku kaɗan kawai, saboda ƙwaƙwalwanku ba zai ɗauka ba. Allah ya muku albarka. Malamai suka ce za ka ga yankin Larabawan nan za su yi arziki. Kuma yanzu a duniya yankin Larabawan su ne da mulamulan kuɗi, yankin Larabawa su ne da arziki. Shi yasa Saudiya da ta ƙoshi ta batse a wajen kuɗi, shine sai ta ce ga abubuwan da za ta yi. Na farko, za ta yi a Dammam. Dammam state ne a Saudi Arabia. Dammam ɗin tana da, ita ce airport da take duk duniya babu airport mafi girma duk, har da na Jiddan nan, har su Turkey, su America, duk babu. Sai dai Dammam ɗin airport ɗin ba latest bane, ba a mata kwalliya su abubuwa sabbi sabbi ba, ba sa mata ba. Amma in dai faɗin land da faɗin girma, to ita ce airport ɗin. To kusa abin da suke so su yi a garin, ga babban airport, suna so su yi wani cibiyar tourism. Za su yi wani wuri ne wanda ake kiran shi wato floating city. Floating city za su yi a Dammam ɗin, wato gida ne a cikin teku, domin Dammam ɗin yana gefen teku ne. To za su yi shi, in sun yi shi gida ne amma wato a teku yake yana tafiya. Sannan kuma duk inda kake so za ka biya. In sun yi wannan, sun wuce Dubai a gini. Na biyu, wannan ɗaya kenan. Na biyu, za su yi, suna so su yi wani kuma ga wani project da suke yi, Neom Light City. Neom Light City shine suke so su yi a shi kuma yana Jidda, a Jidda za a yi. Kun ko yanzu ma a Saudiya cibiyar kasuwanci nan gwamna yake yi, nan gwamna yake a Jidda. To shine za su yi wannan ginin da za su yi da kilashi ne za a yi. Train, electric train ne za su dinga tafiya a ciki. Ba abun da za ka fita ka je ka nema. In sun yi, duk duniya babu irinta, ita ce farko wanda za ta yi.